Idan Allah ya kai mu rana ita yau, an gane ko? Muna da gagarumar walima da muke gayyatar al'umma baki ɗaya na makarantar da nake jagoranta, Sheikh Jafar Mahmud Adam Litafizul Qur'an. Akwai walima da zamu na yara tun daga da suka kammala hadda na Alƙur'ani matakin 10 da 20 da kuma 30, wanda wannan walima za ta gudana 12 ga wannan wata na Fabrairu, in Allah ya yarda, in Allah ya sa muna raye. Kuma mun yi gayyata na manyan mutane da kuma manyan malamanmu na ƙasa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Musamman muna son ƙaddamar da ƙwarya-ƙwaryen gudunmawa ko kace launching, domin wato ainihin makarantar ta samu muhalli nata ta kuma gina wato ainihin domin ƙara yaɗa da'awa da kuma karantarwar da muke yi, wanda insha Allahu akwai fili da muka samu aka an fitar mana da kuɗi, kuma mun yi tsari na azujuwa da makaranta da za mu fitar, wanda har da masallaci insha Allahu ta'ala a jiki, wanda za mu nemi gudunmawa mai tsoka in Allah ya ba mu, kuma da gurin Allah muke nema, kuma muna roƙon Allah ya yi mana. Da haka muna neman kuɗi miliyoyi ne, daga miliyan 1 ne zuwa miliyan 50 ko 100 ma. Da haka su muke nema, amma a gurin Allah muke nema, kuma in Allah yadda za mu samu, insha Allah za su samu. A gina wannan makaranta, a yi azujuwa, a yi ɗakin malamai, bi ma'ana a yi gurin mazaunin malamai, office office, da kuma masallaci da yardar Allahu subhanahu wa ta'ala. Da haka miliyoyin kuɗi muke nema, kuma muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya bamu. Kila ma daga nan masallacin mu samu ko miliyan 20. To Allah ya yarda. Wannan shine saƙon, muna gayyatar kowa da kowa. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon zuwa. A wa bi hadal na'am. Yawa, wanda bai samu damar zuwa ba kuma zai iya turo da tashi gudunmawa insha Allahu tabaraka wa ta'ala a wannan gagarumin taro da za a yi, da kuma wato ainihin wannan kaddamar da wannan gudunmawa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.